Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran, ASUU ta sake tsawaita yajin aikinta. Kotu ta yi fatali da buƙatar gwamnatin tarayya na miƙa Abba Kyari ga Amurka. Obasanjo ya ce babu ɗan takarar da yake marawa baya a zaɓen shugaban ƙasa. A labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar EU na shirin hana 'yan Rasha shiga cikinta. Sai kuma a fagen wasanni, inda Ghana ta doke tawagar Super Eagles a wasan neman gurbin shiga gasar CHAN. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya wato ASUU a ranar wato ta sanar da tsawaita yajin aikin da take yi. Ɗaukar matakin dai ya biyo bayan taron kwamitin zartarwar ƙungiyar na ƙasa da aka yi a daren Lahadi. Tun a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar nan ne dai ƙungiyar ta sanar da tsinduma yajin aikin. Hakan na zuwa ne duk da gwamnatin tarayya na ikirarin cewa tana dab da cimma matsaya don kawo ƙarshen yajin aikin. Wani malami da ya nemi a sakaye sunan shi ya ce babu yadda za a yi ASUU ta janye yajin aikin idan gwamnati ba ta biya malaman kuɗin albashinsu ba. A kwanan nan dai gwamnatin tarayya ta ce ba za ta biya malaman kuɗin albashin lokacin da suka ɗauka suna yajin aiki ba. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce babu ɗan takarar shugaban ƙasa da yake marawa baya a babban zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Da yake magana a Minna, babban birnin jihar Neja, yayin ziyara da ya kai wa tsohon shugaban mulkin soji Badamasi wato a Abdulsalam Abubakar a ranar Lahadi. Obasanjo ya ce Najeriya ce a gabansa ba wani ɗan takara ba. Obasanjo wato yana cewa, na zo ziyarar ɗan uwana ne da ya rashin lafiya, wanda na so na yi hakan tun yana London, amma sai ya dawo gida a ranar da na isa London ɗin. A makon da ya gabata dai an ga Obasanjo a birnin London na ganawa da ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi da sauran 'yan siyasa, sannan kafin hakan ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu ya ziyarce shi a birnin Abeokuta na jihar Ogun. Bisa al'ada dai akasarin masu neman shugabancin Najeriya sukan kai wa tsaffin shugabannin ƙasa ziyara don neman goyon bayansu a kowace kakar zaɓe. Babbar kotun tarayya ta yi watsi da buƙatar tura fitaccen ɗan sandan nan da aka dakatar DCP Abba Kyari zuwa ƙasar Amurka domin fuskantar shari'a kan zargin damfara ta intanet. Alƙalin kotun da ke zamanta a Abuja, mai shari'a Inyang Ekwo, ya yi watsi da buƙatar ce a ranar Litinin. Ya bayyana cewa babu yadda za a tura Abba Kyari wata ƙasa domin fuskantar shari'a, alhalin yana fuskantar shari'a a Najeriya, wanda babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA suke ƙararsa. Ya ce dokar tura wanda ake zargi domin fuskantar shari'a a wata ƙasa ya haramta tura wanda ake zargin muddin yana fuskantar shari'a a ƙasa da yake zaune. A ranar Lahadi, kansila mai wakiltar unguwar Rogo, unguwar Rimi Sabon Layi a nan birnin Jos ɗin jihar Filato a tarayyar Najeriya, Honorable Suleiman Muhammad Tamim, ya shawarci 'yan Najeriya su riƙa sanin abin faɗa wajen yin tsokaci akan harkokin yau da kullum domin samun mafita ga halin ƙuncin rayuwa da ake ciki. Honorable Suleiman, wadda ake kira da Sultan, ya yi wannan jan hankali ne a lokacin da ya kasance baƙo mai jawabi a wajen taron yaye ɗalibai da wata makaranta ta gudanar a nan garin Jos. A yayin da yake kokawa game da kausasan kalamai da wasu daga cikin al'umma ke yi wa junansu da shugabanni, Honorable Sultan ya ja hankalin 'yan Najeriya da su kauce wa aikata irin wannan abu, domin a cewar shi ta iya yiwuwa Matsalolin da ake fuskanta na da nasaba da furucin da wasu mutane ke yi da ba su dace ba.
Shi kullum rayuwa akwai jarabawoyi kala-kala wanda Ubangiji yakan kawo, kuma wasu daga cikin jarabawoyin nan mu ne sila saboda munanan ayyukan da muke yi, wasu kuma Allah ne yakan jarabce mu ya ga imanin mu. Yana da kyau mu gyara halayen kuma furucen mu, mu dinga sanin me za mu faɗa. Duk abin da ka shirya za ka yi, ka sa cewa in Allah ya yarda.
Dangane da taɓarɓarewar tarbiyya kuwa, kansilan ya ƙalubalanci iyaye da sauran masu faɗa a ji da su ji tsoron Allah su sauke nauyin tarbiyyar da Allah ya ɗora musu, wadda a cewar shi tarbiyya ginshiƙi ce ta samar da ingantacciyar rayuwar al'umma.
Yana da kyau mu sani cewa ta tarbiyya ita ce ginshiki na ainihin ci gaban al'umma. Duk lokacin da ya kasance 'ya'ya babu tarbiyya, to za ka ga al'umma ta samu matsala. Harkan shaye-shaye, harkan sara suka da sauran abubuwa marasa kyau duka suna haifuwa ne lokacin da aka ce babu tarbiyya. Idan akwai tarbiyya kuma za ka ga al'umma ta ainihin ci gaba.
Wakilin tashar Unity TV Haruna Umar ya rawaito cewa kansilan daga ƙarshe ya yaba wa iyaye da malamai da sauran masu son ci gaban al'umma ta hanyar tabbatar da yaɗuwar ilimi tare da yin ƙudurin ci gaba da taimakawa fannin ilimi da sauransu. To daga nan birnin Jos, jihar Plateau, sai kuma jihar Lagos. Hukumar kula da muhalli ta jihar Lagos ɗin, wato LASEPA a turanci a taƙaice, ta ce yara aƙalla 22,500 ne suka mutu sakamakon shekar gurɓatacciyar iska a shekarar 2021. A wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce kashi 75 cikin mutum 30,000 da suka mutu a shekarar 2021 gurɓatacciyar iskar ce ta yi sanadi. Shugabar hukumar Dr. Dolapo Fasawe ta ce sun samu waɗannan alƙaluma ne daga rahotanni da suka tattara kan tasirin sauyin yanayi ga lafiyar al'umma. Dr. Dolapo ta ce gwamnatin Babajide Sanwo-Olu na faɗi tashin ganin yadda za ta inganta tsafta a birnin Legas da al'ummarta baki ɗaya. Ta kuma buƙaci mutane da su rage amfani da makamashi mai gurɓata muhalli su kuma riƙa amfani da fitilar zamani maimakon kalanzir da itace da gawayi. Wani matashi mai matsakaitan shekaru ya mutu yana ƙoƙarin satar wayar wutar lantarki a jikin wata na'urar transformer da ke rukunin gidaje na Lakeview a Mabushi da ke yankin babban birnin tarayya Abuja. Mazauna yankin sun shaidawa manema labarai cewa wajen misalin ƙarfe 4 na asuba ne wani magidanci ya fahimci cewa babu wuta a gidansa duk kuwa da cewa akwai a maƙwabtansa. Daga nan ne sai ya umarci mai gadinsa da ya duba cikin transformer, inda a nan ne ya ga gawar mutumin a cikinta. Mutumin ya ce jami'an kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja wato AEDC bayan zuwansu sun tabbatar da cewa matashin ya mutu ne sakamakon jan wutar, wato jan da wutar ta yi masa lokacin da yake ƙoƙarin satar wayar lantarkin. Daga nan ne kuma suka kira 'yan sanda, waɗanda su kuma suka nemo iyalan mutumin ta hanyar lambobin wayar da aka samu a cikin wayar da ke jikinsa. Daga bisani kuma 'yan sandan suka damƙa wa iyalan mamacin gawarsa. To a labarin ƙetare kuwa, taron ministocin ƙasashen ƙetare na ƙungiyar EU a jamhuriyar Czech na duba yiwuwar hana 'yan Rasha izinin shiga ƙasashen da baiwa sojojin Ukraine horo. Shiri ne dai na musamman da aka bijiro da shi da nufin nazari kan wato kiraye-kirayen da ake yi na ƙasashen tarayyar Turai su ɗauki mataki na bai ɗaya da zai hana 'yan ƙasar Rasha takardun izinin shiga cikinsu da sunan yawon shaƙatawa. An dai ɗauki lokaci galibin ƙasashen Tarayyar Turai suna baiwa sojojin ƙasar Ukraine horo kan yadda za su iya sarrafa makaman ƙasashen yamma da ake kai musu domin kare kansu daga hare-haren da Rasha ke ƙaddamarwa kan ƙasar tun cikin watan Fabrairun shekarar nan ta 2022. Yayin wani taro na haɗin gwiwa ma a fage guda, wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da na Ƙungiyar Tsaro ta NATO da wasu ministocin tsaron za su tattauna kan batun dakatar da aikin kiyaye zaman lafiya da dakarun ƙungiyar EU da na Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi a Mali. To a labarin wasanni kuwa, tawagar 'yan wasan Black Galaxies na ƙasar Ghana su ne kan gaba a neman gurbin shiga gasar African Nations Championship Karo na bakwai bayan doke tawagar wato takwararsu na Najeriya wato Super Eagles ba a filin wasa na Cape Coast Sanadiya wato Stadia da yammacin ranar Lahadi da ci 2-1. Da wannan sakamako a yanzu Super Eagles B na da aiki a gabansu gabanin zagaye na biyu na wasan, yayin da dukkanin tawagogin za su sake kece reni a filin wasa na MKO Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Lahadi. A nahiyar Turai kuwa, Real Madrid ta je ta doke Espanyol da ci 3-1 a wasan mako na uku a gasar La Liga da suka fafata a ranar Lahadi. Wasa na 179 kenan da koci Carlo Ancelotti ya ja ragamar Real Madrid kenan, ya kuma hau kan Jose Mourinho a jerin waɗanda suka ja ragamar ƙungiyar a wasanni da dama. Cikin waɗannan wasanni Ancelotti ya ci karawa 132 da canjaras 22 da kuma rashin nasara 25. Kenan ɗan ƙasar Italiyan shi ne na shida a jerin waɗanda suka ja ragamar Real Madrid wasanni da yawa, ya kuma haura Mourinho mai wasanni 178. Waɗanda ke gaban Ancelotti sun haɗa da Miguel Munoz mai wasanni 605, sai Zidane da ya ja ragamar karawa 263 da Del Bosque mai wasanni 246 da kuma Beenhakker da ya ja ragamar 197, sai kuma Meloni da ya ja ragamar wasannin Real Madrid a karawa 183. Cikin wasa 179 da Ancelotti ya ja ragama sun haɗa da 117 a La Liga da 80 wato 38 a Champions League da 16 a Copa del Rey da 4 a Spanish Cup da kuma wasa biyu a Club World Cup da kuma biyu a European Super Cup. A matakinsa na kociyar Real Madrid ya lashe kofi takwas a ƙungiyar da suka hada da Champions League biyu da Club World Cup da ɗaya da kuma European Cups biyu da La Liga ɗaya da kuma Copa del Rey ɗaya da kuma Spanish Super Cup guda ɗaya. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallo tanadi a yau daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Malam Awal Ibrahim GSM, sai kuma Bashir Musa da ya tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alkhairi.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.